Abubuwan da ke ƙara daraja da lada a azumin watan Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tayyib Sadi Gaida Makaɗa, limamin masallacin Abubakar Siddiq wanda yake Gaida Tsakuwa, sannan kuma limamin masallacin Juma'a na Zaid bin Thabit da ke garin Zawaciki. Akwai abubuwa da dama waɗanda suke ƙara wa azumi daraja da kuma lada. Azumi muka ɗauke shi shine wato kamewa daga lokacin da alfijir ya fito har izuwa lokacin da wato rana za ta faɗi. To a wannan lokacin shine abin da Allah ya umarce mu da mu yi, mu kame bakinmu ga barin ci da sha da kuma wato abubuwa waɗanda suke na zantukan banza kamar arrafathu wal lagaw da dai sauransu. To amma akwai abubuwan da idan ka aiwatar da su azuminka zai ƙara lada, zai ƙara daraja, za ka ƙara samun lada, za ka yi azumi naka azumin ya zamanto cewa ya fi na kowa ma. Abu na farko wato shine akwai alƙira'atul Qur'an, akwai karatun Alƙur'ani, inda dama wata ne na karatun Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Azumi wato wannan wata na Ramadana wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda Ƙur'ani ya zamanto shiriya ga mutane. Sannan kuma a cikin Alƙur'ani akwai gaskiya da Allah ya bayyana iri-iri, sannan kuma a cikin Alƙur'ani Allah yake rarrabewa tsakanin ƙarya wato da gaskiya. To karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata abu ne wanda yake mai falalar gaske, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar da yin karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. Hakan ma yasa Allah subhanahu wata'ala duk watan Ramadan yake turawo mala'ika Jibril ya zo su karanta Alƙur'ani sauka guda da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma a watan da yake shine na ƙarshe, wanda daga shi annabin Allah ya wafati, Allah ya ɗauke kayansa, mala'ika ya zo su biyu suka yi wannan wato karatu na Alƙur'ani, suka yi sauka biyu. Kaga tunda har annabin Allah zai yi sauka ɗaya, sauka biyu a cikin watan Ramadana, wannan yake nuna karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana wato zai ƙara wa azumi, azumin mai yin azumi falala. Abu na biyu wato akwai sadaka, ciyarwa kenan. A cikin watan azumi ana so mai azumi wato ya zamanto yana ciyarwa lokacin da wato ya kai azumi, ya ɗauki koda dabino ne ko ruwa ko lemo ko abinci wanda yake na ci, ya ɗauka ya baiwa mai azumi ɗan uwansa, to Allah zai rubuta masa ladan ya yi azumi guda. Misali ka ɗauki ruwan fiya wata guda ɗaya ka baiwa mai azumi, ka kai azumi guda, sannan kuma wannan ruwan da ka ba mai azumi ya sha an ƙara maka azumi ɗaya, azumin ka ya zama biyu kenan. Ka gaya mun idan mutum ya bada ruwa guda 100, idan mutum ya bada abinci, idan mutum ya bada dabino, idan mutum ya bada abubuwa dai ga sunan iri-iri wato wanda yake na abinci da abin sha, wanda mai azumi yakan ɗauka ya bayar, idan ya bayar zai samu lada, kuma hakan wato zai ƙara masa falalar azumi. Akwai sallah da ake yi ta nafilfili wanda ake yin su da rana lokacin da ake yin azumi, kamar sallar duha wadda ake yin ta lokacin da rana ta fito. Sannan akwai sunanin rawatib da ake yi, sallar raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan la'asar, raka'a biyu kafin magariba, raka'a biyu bayan magariba. Wannan duk mai azumi idan ya yi su za su ƙara masa wato ladan azumi. Sannan akwai sallah da ake yi da daddare, sallar tarawih, wanda Annabi yake cewa man qama ma'al imami hatta yansarifa gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaya tare da liman aka yi sallar tarawihi da shi aka gama ta har liman ya sallama ya tafi, to za a gafarta masa dukkanin zunubansa. Akwai wanda in ya zo aka yi sallama ɗaya biyu sai ya tafi, wani kuma ba zai zo ba sai an yi sallama uku ko huɗu, zai zo a yi sallama ƙarshe ko ta biyun ƙarshe ko ta ukun ƙarshe da shi. Kaga bai shiga ƙarƙashin wannan hadisin da aka ce man qama ma'al imami hatta yansarifa ba, kaga baya cikin wannan. Lalle yin sallah ta tarawihi yana ƙara wato ladan azumi. Sannan mutum ya keɓance dare bayan wacce aka yi a masallaci, ya samu da dare ya tashi ya yi sallar nafila, raka'a biyu ya samu ya yi, raka'a huɗu ya samu, raka'a 10 ya samu, ya danganta da lokacin da ya samu ya yi. Wannan ma wato zai ƙara masa lada.
Zai ƙara masa daraja da falala ta azumi. Sannan akwai wato mai azumi yana da kyau a ce yana yin zumunci. Akwai waɗanda suke ga saboda azumi ne mutum idan gari ya waye ya kwanta ya tashi sai ya sake zuwa masallaci ya kwanta, ya tafi can ya kwanta, ya tafi can ya kwanta. Duk wasu gurare da yake zuwa ya yi ziyara ko ya zumunci baya yi. Wani na ganin kamar watan azumi ba watan zumunci ba ne. A watan azumi wata ne na dukkanin ayyukan alkhairi, daga cikin ayyukan alkhairi kuma akwai zumunci. Saboda haka yana da kyau mai azumi idan ya kasance dama mutum ne mai zumunci, to a cikin watan Ramadana ya ziyarci abokinsa ko ya ziyarci iyayensa ko ya ziyarci ƴan uwansa, wannan zai ƙara masa lada wato da kuma falala da daraja ta wannan azumi ɗin wato da yake aiwatarwa. Idan mutum yana da dama, wataƙila wani shi malami ne mai karantarwa, to yana da kyau ya samu ko da 'yan yara ne ya koya musu Alƙur'ani, ko mata ne ya samu ya musu wa'azi ko ya musu lacca. Wannan ma wato idan ya yi wannan karantarwar shi ma wato zai ƙara masa ladan azumi. Wani kuma mai kuɗi ne shi, yana da hali wanda zai iya ɗaukan wani program a kafafen yaɗa labarai, ya zo gidan rediyo ya ɗauki nauyin tafsiri, ya biya wato a riƙa ɗaukan tafsirin wannan malamin ana sakawa jama'a suna saurara. To wannan shi ma zai ƙara masa ladan azumi, domin akwai wanda gurin da yake ba masu wa'azi. Akwai tafsiran da ake yin su da yamma bayan sallar la'asar, akwai wanda ake yin su ma na mata wanda ake yin su ƙarfe 10 na safiya, akwai wanda ake yin su da daddare bayan sallar tarawih. Mutum ya tashi ya tafi je ya zauna ya ji wannan tafsirin, shi ma wato yana ƙara masa ladan azumi. Ga waɗanda Allah ya hore musu arziki ko dukiya mai yawa, su ziyarci gidajen marayu da gidajen masu ƙananan ƙarfi, su je su kai musu sadaka ko su kai musu kayan buɗe baki ko kayan ciyarwa da shayarwa, kamar inda zaka ci a gidanka ka ɗauka kai ma ka je ka bayar. To wannan shi ma zai ƙara maka wato ladan azumi. Sannan wasu Allah ya yalwata arzikinsu, za su iya masu su tafi umara. To idan mutum yana da hali zai iya tafiya ya je ya umara, inda hali ma ka biya wa ɗan uwanka, ƙananka, wanka, maƙwabcinka, abokinka, malaminka. Bayan azumi ɗin to yayi wasu ayyuka waɗanda za su ƙara wa Allah azuminsa daraja, wanda kuma zai ƙara samun lada. Wannan shine ake da buƙata ko da yaushe mai azumi ya kasance, kuma kada mai azumi ya gajiya wajen aiwatar da irin waɗannan ayyuka tun daga farkon Ramadana har zuwa ƙarshensa. Azumi dai ba wani kwanaki ne masu yawa ba, kwanaki ne ƙididdigaggu, kamar inda Allah ya faɗa ya ce ayyaman ma'dudat, wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu a cikin kwana 363 na shekara, wato dududu kwana 30 ne ake so kai azumi ko kuma kwana 29. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin bayinsa waɗanda zai karɓi azumin su gabaki ɗaya. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da jihar mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.